Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 28. Umaima ta girgiza kai, hawaye mai raɗaɗi ya sako mata. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Hoton Ila da Matawata ne suka aiko min, shi ne ya firgita ni." Faduwa da Abdulsabur suka hau rige-rigen karɓo hoton su gani. Tabbas mutanen raga ne sosai, don ko ɗigon birni babu a tare da su. Faduwa ta yi dariya ta ce, "Allah na tuba Umaima, to ina ke ina auren wannan bawan Allah dama? Ina ke kuma ina kishi da wannan matawata? Ai ko dama can ba ajinki ba ne balle yanzu. Idan kika ga Allah ya yi ikonsa ya hana bawansa wani abu da yake so, to kawai ya rungumi ƙaddara ya yi haƙuri. Dan Allah shi kaɗai ya san me yake nufi kuma me zai faru nan gaba. Abun nan da kake so ba alkhairi ba ne a wajenka. Da ya hana ki auren Ila, alkhairi ne, dan ya yi niyyar ɗaukaka ki fiye da su. Ki yi fatan auren miji wanda ya dace da rayuwarki kawai. Tsakaninki da su sai dai taimako na musulunci." Abdulsabur ya ce da Faɗuwa, "Ke rufe mana baki da Allah. An faɗa miki akwai maganar kuɗi, wayewa ko kyau a soyayya ne? Ai shi so ba ruwansa da baƙauye ko ɗan birni." Dukansu suka yi dariya aka ci gaba da kallon hotuna. A wata ambulan daban Umaima ta buɗe, nan kuma hotunan 'yan Gombe ne, wato Bilal da Babangida. Kowannensu an masa hoto shi kaɗai, sannan kuma an yi musu su biyu tare. Sun girma sosai kuma da kyan kamar su, tamkar a gaban mahaifansu suke, kamar su ɗaya, kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Umaima ta dafe ƙirji ta rushe da kukan daɗi. Sai ta sumbaci hotunan gami da ɗaga idonta sama tana gode wa Allah da ya raya mata ‘'ya'yanta ba su tagayyara ba bayan ta taho. Su Abdulsabur ma suka karɓi hotunan suka kalla. Tabbas sun taya ta murna, yaran sun ba su sha'awa. Kyawawan ‘'ya'ya gaba ɗaya sun juye kamannin Umaima. Faduwa mai son yara sai ta hau rungume hotunan tana sumbatar su. Da sati ya zagayo ranar Alhamis da yamma, Umaima tana ta ɗaura alala a kicin ɗinta. Saboda Faɗuwa ma ta tsiri yin alala, don Faɗuwa tana son alala sosai amma bata iya ba. Tana ta sauri ta gama ta zuba ta kai mata ita da Abdulsabur. Ta ji an buga mata ƙofar gidanta da ƙarfi ana kaɗa ƙararrawa ba adadi. Da sauri ta fito daga kicin a gigice tana zaton ko ba lafiya. Ta fara leƙawa ta huda kafin ta buɗe ta ga kowaye. Faduwa ta gani duk a gigice take, amma tana far'a daga dukkan alamu alkhairi ne ya kawo ta. Cikin gaggawa ta buɗe ƙofa kafin ta yi wani abu Faɗuwa ta yi carab ta rungume ta tana ta tsalle. Umaima dai dariya kawai take gami da tambayar ta, lafiya? Me ya faru ne? Albishirinki, in ji Faɗuwa. Umaima ta ce, gora fari tas-tas. Faɗuwa ta ce, sai kin bani goron zan faɗa miki. Umaima ta yi ta yi Faɗuwa ta faɗa mata in ya so ta bata goron daga baya, amma Faɗuwa ta ce a'a, gaskiya ba za ta faɗa ba sai ta bata goro, dan albishir ɗin nan babba ne. Umaima ta cika da mamaki matuƙa, ta ce to bari na je na ɗauko miki goron sai ki faɗa min. Ta shiga ɗaki ta yi diri-diri ta rasa me za ta ɗauko mata. Ta rasa menene wannan abu da Faɗuwa take ja mata rai kafin ta faɗa mata. A zuciyarta take magana, to ko Abdulsabur ya amince zai aure ta ne, shi yasa take wannan murna. Haka ne ma labarin. Ina jin ya faɗa mata ni na ce ya dace ya aure ta, shi yasa za ta yi min albishir. Ta jawo jakarta ta buɗe ta ɗauko kuɗi rigid 200 wanda ya daidai da naira 9,000 ta kawo mata. Faduwa ta karɓa sannan ta ce wa Umaima ta rufe idanta. Tunda ta ƙagu ta ji sai ta yi sauri ta rufe idanunta. Faduwa ta ce ta miƙo hannunta duka biyu. Umaima ta yi yadda ta umarce ta. Bayan Faduwa ta saka mata abu guda biyu a kowane hannu guda ɗaya sai ta umarce ta da ta buɗe idanta ta gani. Da ta buɗe idon sai ta kasa fahimtar abin da Faduwan ke nufi. Mukulli ne guda biyu a kowane hannunta. Ta tambayi Faduwa cike da rashin fahimta. Mukullan meye wannan? Faduwa ta ce, mukullan motarmu ne ni da ke, kowa ɗaya ɗaya. Umaima ta turo baki ta ajiye mukullan akan tebur ta ce, Anti Faduwa wallahi kin cika son wasa. Wace irin mota kuma? Ya za a ki ce mukullin motata? Ni na ɗora abinci akan wuta bari na je na duba kada ya kama. Ta shiga kicin da gudu ta ci gaba da ɗaura alalanta tana jefa a cikin ruwan zafin da yake kan wuta. Faduwa ta sake ɗebo mukullan ta biyo ta kicin ɗin tana faɗin, wallahi da gaske nake mukullan motar mu ne. Umaima ta tsaya tana kallonta tana mamakin irin wannan son wasa da tsokana na Faduwa. Faduwa ta ce, na ga dai alamar har yanzu biki yadda ba. To gama ɗaura alala, sai ki zo mu sauka ƙasa ki ga zahiri. Umaima ta gama ɗaurawa sannan ta ɗauko gyalanta ta biyo Faduwa ƙasa. Kai tsaye Faduwa ta wuce wajen da aka tanada don ajiye motoci. Ta je ta buɗe wasu motoci guda biyu iri ɗaya sai dai bambancin fenti.
Saboda mamaki sai Umaima ta kame a tsaye tana kallon Faduwa da motocin da aka fi hawan irinsu a Malaysia, wato personal. Har yanzu da ragowar kokonto a cikin zuciyarta, tana ganin kamar wasa Faduwan take yi mata. Me yasa Abdulsabur zai yi tunanin ya siya musu motoci? A wani dalili? Umaima take faɗa a cikin ranta. Faduwa ta ce, "Zaɓi wace kala kike so, baƙa ko ruwan tokar?" Cikin rawar jiki Umaima ta ce, "Duk wacce kika zaɓar min." Faduwa ta ce, "To ki ɗauki ruwan tokar tunda ni na fi ki haske, ni sai in ɗauki baƙar." Ta miƙa wa Umaima mukullin motar ta a hannu yayin da Umaima ta ji tamkar a mafarki. Wai yau ita ce a ƙasar waje har ma da mukullin mota. Wanda tunda take a rayuwarta take matuƙar sha'awar duk macen da ta gani tana tuƙi. Amma bata taɓa sa rai za ta mallaki mota ba a rayuwarta. Duk da dai ɗan adam baya fitar da rai da samun rahamar Ubangiji. Allah yana iya mallaka bawansa mulki, dukiya, lafiya ga wanda ya so, ya kuma hana idan ya so. Umaima ta yi tsalle ta ƙanƙame Faduwa, suka haɗu suka sha tsalle suna murna su biyu. Yayin da tsirarin jama'ar da suke wajen suka jeri suna kallon su, su ma fuskokinsu cike da murna, don sun fuskanci abin alkhairi ne ya same su. Da yake Faduwa duk ta san su, sai ta dinga jawo su tana sanar da su yau aka yi musu kyautar su. Sai dai bata faɗi wanda ya musu kyautar ba. Amma dai ta ce musu su zo gidanta gobe da yamma za a gudanar da liyafa. Daga nan Faduwa da Umaima suka ɗunguma sai ƙofar gidan Abdulsabur suna ƙwanƙwasawa. Da alama baya zaune a falo saboda sai da ya ɗan jima kafin ya zo ya buɗe ƙofar. Daga dukkan alamu ma daga wanka ya fito saboda jikinsa da yake jiƙe da ruwa. Yana sanye da doguwar rigar jallabiya. Yau ne karo na farko da Umaima ta tako ɓangaren su har ma ta shigo gidansa. Ya yi matuƙar mamaki da ganinta, kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da hakan. Ya yi musu iso suka shigo suka zazzauna a falo. Sannan ya nemi izinin su ya shiga ɗaki ya saka kayansa, riga da wando na jeans da t-shirt. Ya fito ya zauna tare da su. Suka gaishe shi sannan Faduwa ta fara bayani. "Abdul, ka faɗa wa Umaima da bakinka ko za ta yadda. Saboda na ga alamar har yanzu bata gama yadda cewar waɗannan motocin namu ba ne kai ka siya mana." Abdulsabur ya ƙirƙire da dariya ya ce, "Umaima, me ya to abin mamaki? Ai tunda kuka daure kuka koyi mota, mallakar motar ba wahala ba ce, tunda ba sa tsada a nan Malaysia. Ni na ga ya dace in ba wa kowaccen ku don ku huta da hawa motar haya, tafiyar ƙafa ko kuma hawa jirgin ƙasa." Umaima ta silalo daga kan kujera ta durƙusa ta yi godiya gami da dogayen addu'o'i na fatan alkhairi. Sannan Faduwa ma ta silmiyo daga kan kujera ta durƙusa ita ma a gabansa ta rangaɗa godiya. Abdulsabur ya ce, "Haba haba, me haka? Ya za ku durƙusa min kamar wanda na wani baku duniya? Allah na tuba, nawa motocin suke da har za ku dinga wannan doguwar godiya? Ku tashi ku zazzauna. Fata na dai Allah ya kiyaye tsautsayi da asara." Suka amsa da amin, sannan suka koma suka zazzauna. Faduwa ta ce, "Ina gayyatar ka liyafa buɗe motocin gobe a gidana da yamma. Za ka iya gayyato abokanka guda biyu ku zo tare." Abdulsabur ya girgiza kai ya ce, "A'a Faduwa, ni ba na son bid'a. Me abin haɗa liyafa don kin yi mota? Kin ga abin da ya sa wata rana ba ma shiri ko? Kin cika rawar kai. Umaima, me ya kamata ku yi?" Umaima ta yi murmushi ta ce, "Godiya ga Allah." Abdulsabur ya ce, "Yauwa, haka ya kamata a yi ba holewa ba." Faduwa ta zabura ta ce, "To liyafa ba ciyar da musulmi ba ne a samu lada?" Abdulsabur ya ce, "A'a, na fa san halinki. Fati za ki yi sosai da kek da kuma disco don na san sai kin cashe. Bayan haɗa mata da maza a waje ɗaya waɗanda ba muharramanku ba. Ni dai a ganina tunda dukkaninmu ukun nan mun sauke Ƙur'ani. Mu kwana daren yau muna karatu har sai mun sauke Ƙur'anin. Tunda mun ci sa'a yau Alhamis ce daren Juma'a. Mu gode wa Allah da ya ba mu lafiya, arziki da zama lafiya. Sannan mu yi wa iyayenmu da ‘yan uwanmu musulmai da suka riga mu fatan neman gafara da aljanna, ya kuma kai mu a sa'a idan tamu mutuwar ta zo. Mu yi fatan Allah ya raba mu da sharrin ƙarfi. Allah ya sa a tuƙa su lafiya a rabu lafiya. Kuma mu yi wa ƙasarmu ta gado addu'a, wato Najeriya. Fatan zaman lafiya da yalwar arziki da wadata. Mu yi wa sauran ƙasashenmu addu'a kamar su Ghana, Cairo, Malaysia, Niger da sauran ƙasashen Musulunci. Allah ya kare musulmai da addininsa. A gani na haka kaɗai ne hanyar da za mu bi mu gode wa Allah ba tare da mun saɓa masa ba. Sannan kafin ku fara hawa motar, kowacen ku ta dafa saman motar ta yi wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka min khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina neman alkhairinta ita motar da alkhairin da yake tare da ita da alkhairin da ka halicce ta a kai, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da yake tattare da ita da sharrin da ka halicce ta a kai.
Su duka suka yi amanna da maganar suka gazgata shi. Umaima ta miƙe tsaye ta ce, "To ƙarfe nawa za a fara saukar, kuma a ina za a haɗu? Dan zan je duba tukunyata da na ɗora abinci." Faduwa ta ce, "A gidanki za a taru bayan sallar isha, na ga kina da ƙur'anai da yawa. Idan mun ci alala sai mu fara karatu. Abdul, kada ka ci abincin dare, yau ka zo gidan Umaima ka ci alala, dan da gani za ta yi daɗi saboda ta sha hanta da ƙwai da albasa da attaruhu." Abdulsabur ya yi dariya ya ce, "Ban cika son alala ba, da dai ɗan wake ne." Umaima ta yi carab ta ce, "Zan yi maka ɗan waken yanzun nan kuwa, ka zo ka ci." Ya yi murmushi ya ce, "Na kuwa gode. Bari na je masallaci ne sallar magariba da isha. Daga nan sai ne sallama da gida don karatun zai kai mu har asuba. Kun ga daga can sai mu yi jam'i mu sallar asuba. Sannan kowa ya tafi gida ya yi baccin safe. Ina fata dai babu wadda take da lecture ko test da safe gobe a makaranta." Su duka suka ce ba su da lecture bare jarabawa. Umaima da Faduwa suka fito daga gidan Abdulsabur suka nufi gidajensu, yayin da shi kuma ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala, dan magariba ta kawo kai. Ya rufo gidansa ya nufi masallaci. Ƙarfe 8:30 bayan sallar isha Abdulsabur ya biya ta gidan Faduwa. Ko zama bai yi ba ya iske ta a shirye tsaf sanye da hijabinta, ta idar da sallar isha. Da haka sai ta rufo gida ita ma suka ɗungumo zuwa gidan Umaima. Bugu ɗaya suka yi wa ƙofar sai ta zo ta buɗe musu. Babu shakka sun yi farin ciki da ganin Umaima domin yadda ta karɓe su da farin ciki. Ta tsaftace gidanta ƙalƙal, ko ƙwayar tsinke babu a ƙasa. Kai ka ce harshe aka saka aka siɗe tiles ɗin gidan. Ƙamshin turaren wuta kuwa tururu daga kowace kusurwa sai fitowa yake yana da hancinsu. Ta saka riga da skirt na material, sannan ta saka dogon hijabi. Da alama sallah ta idar don har da carbi a hannunta. Kan dining table ta wuce da su kai tsaye inda ta tsara shi ta ƙawata shi da food flasks da jugs na alfarma, ga farantai da cokula a gefe. Dama dukkan su yunwa suke ji. Nan kowa ya zauna ya jawo farantinsa da cokali. Umaima ta buɗe kowane flask ɗin sai ƙamshi ya dinga tashi. Alala ce a flask ɗaya, ɗan wake a ɗaya flask ɗin, yayin da ɗaya flask ɗin kuma haɗaɗɗiyar shinkafa ce, fried rice. Ta sha curry, hanta, peas da kuma karas. Yayin da flask ɗin ƙarshe farfesun kaza ne mai romo da yawa. An dafa shi da dankalin Turawa. Sun haɗu sun dahu lugub sai ƙamshi suke yi. Dogon kofi kuwa jug, ɗaya kunun aya ne sannan ɗaya kofin kuma markaɗaɗɗiyar kwakwa ce da abarba. Ta zuba ɗan sukari kaɗan a ciki. Tabbas yau Umaima ta yi musu komai saboda ta dafa musu abin da suke so. Sai ga Faduwa da take son alala kawai ta bige da cin shinkafa da ɗan wake. Haka Abdulsabur da yake son ɗan wake ya hau cin alala da shinkafa gami da farfesu da kuma dankalin da aka jajjefa a cikin romo. Suka ci suka sha tare da yi wa Umaima doguwar godiya da jinjina bisa dafa zazzaƙan girki. To meye matsalar da zai sa abinci ya ƙi yin daɗi? Da suka gama, Umaima ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta wanke. Sannan ta dawo suka matsar da center table ɗin. Suka zazzauna akan kafet suka buɗe Ƙur'ani. Izu 20-20 suka rarraba. Umaima za ta fara daga ƙasa, Faduwa daga sama, yayin da Abdulsabur zai ɗauki tsakiya. Faduwa ta yi hamma gami da yin doguwar miƙa ta dubi Abdulsabur da Umaima ta ce, "Anya kuwa ba za mu bari karatun nan sai gobe da safe ba mu yi? Wallahi da na ci abincin nan duk sai na ji jikina ya mutu, bacci kawai nake ji." Abdulsabur ya ce, "To biki isa ba, sai kin yi karatun nan, kuma kina yin gyangyaɗi ruwan sanyi zan watsa miki. Kina so ki bari shaiɗan ya yi miki huɗu ba ko? Idan abin Allah ne sai ki dinga rauni, amma da fati ne ko za a kwana ba kya gajiya." Faduwa ta ɗauki dogon salati ta ce, "Har haka na zama? Irin wannan shaida za ka yi min? A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Mu fara karatu, na kori shaiɗan." Umaima ta tuntsire da dariya sannan suka yi salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam suka fara karatu. Babu wanda yake magana a cikinsu sai ayar Allah kawai da suke ragargazowa. Ba su sauke ba sai da suka kai asuba. Allah ya amsa mana addu'o'inmu ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin. Ranar Lahadi da yamma Abdulsabur, Faduwa da Umaima suna zaune a wajen shaƙatawa na Genting Highland. Wani gari ne mai nisan kilomita 51 daga KL. Wajen yin wasanni ne iri-iri da shaƙatawa. Wajen akan tsauni yake, babu abin da kake hangowa daga sama sai fulawoyi da ruwan teku. Ga lilika wasu akan tsauni wasu a can ƙasa. Yawancin mutanen da suka fi yawa a wajen Turawa ne masu zuwa ƙasar musamman don shaƙatawa. Su Umaima na zaune akan tebur ɗin da aka shaƙe shi da kayan ciye-ciye kamar gasasshen kaji, meat pie, cake, lemuka kala-kala. Abunka da masu jin yunwa da yake tun karin kumallon safe ba su ƙara cin komai ba, ai kuwa nan suka hau yin maganin yunwarsu. Ga Abdulsabur baya kiwar kashe kuɗi, komai ya tashi sai ya jibgo da yawa yadda za su ci har su bari. Don haka har nauyi da kunyarsa suke ji wani lokacin su yi yunƙurin fitar da kuɗi za su biya, Sai ya hana su. Ransa yana ɓaci da duk macen da ta aikata hakan daga cikinsu. Don haka ma suka daina damuwa da sai sun ɗauko jaka idan za su fita, don ba zai basu su sayi komai da kansu ba. Sannan ya gargaɗe su da su daina yi masa godiya, duk abin da ya musu yayi ne saboda Allah. Wai wai wai, wa ya ga garaɓasa. Tabbas cikin 'yan watannin nan Umaima da Faduwa sun yi ƙiba, sun ƙara ja saboda ciye-ciye da kwanciyar hankalin da suka samu. Abdulsabur ɗin ma a dalilinsu yana samu ya ci abinci sosai, saɓanin da da yake ci shi kaɗai baya iya ci da yawa. Mutum rahama ne, in ji masu iya magana. Hira suke yi sosai ta shakuwa. Umaima ta dubi Faduwa, ta juya ta dubi Abdulsabur ta ce, "Wani lokacin ma sai in ji farin ciki ya yi min yawa, saboda na duba na hanga a halin yanzu babu abin da yake damuna na kuncin rayuwa, ko akwai abin da na rasa ma kaɗan ne, shi ma ban ɗauke su a matsayin damuwa ba. Allah shi ne abin godiya, shi kaɗai ya cancanci da a godewa a ko da yaushe." Faduwa da Abdulsabur suka yi murmushi. Faduwa ta ce, "Gaskiya ne ƙanwata, babu abin da yake damuna nima a yanzu a duniya. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya muna yi musu addu'a, Allah ya kai rahama kabarinsu. Amma na cire damuwa da baƙin ciki daga cikin zuciyata. Soyayyar Sagir da talauci da suke addaba ta a baya sun gushe. Saura watanni 3 in kammala karatuna, a take ina da ofa ta aiki. Albashi mai tsoka, gida da motar hawa duk kuma kyauta za a bani. Miji kuwa na haƙura da nemansa, idan Allah ya zan yi aure in lokacin ya yi zan yi. Idan kuwa bani da rabon aure a duniya, ina addu'a Allah ya taya ni tsare kaina da kama mutuncina har ƙarshen rayuwata. Tausayinta ya rufe Abdulsabur da Umaima, ya girgiza kai ya ce, "Ki ma daina irin wannan maganar. Za ki yi aure insha Allah, har ma ki hayayyafa. Fata na a ce kafin ma ki karɓi takardun aikin naki a hannu, ki samu mijinki a hannu. Kin ga daidai kenan." Faduwa da Umaima suka amsa da amin, amin ya rabbi. Abdulsabur ya gyara zama ya dubi Faduwa ya murmushi ya ce, "Ani da so nake ki bani adireshin Sagir. Idan na je Cairo sai in neme shi mu zauna, in ji ko abin zai yiwu." Faduwa ta harare shi ta ce, "Ka ji shi da tsokana ko? Shekaru nawa da rabuwarmu ya taɓa nema na? Ai in dai mahaifiyarsa na raye auren nan da kyar zai yiwu, sai dai ko ikon Allah. Na san ma yanzu ya yi aurensa ya manta da ni. Dan ni ma gaskiya da kyar yanzu idan zan iya auren Sagir. Saboda na sake wayewa, na san daraja da martabar kaina yanzu. Ba wai na fi ƙarfinsa ba ne. A'a, na ga dai yadda ake kula da tarairayan mace. Ba na tunanin Sagir zai iya min irin waɗannan tarairayar da na gani." Abdulsabur ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "A ina kika ga tarairayan macen? Ai matan Malaysia su suke fita nemo abincinsu. Yaransu da manyansu kowa aiki yake yi don ya ciyar da kansa. Kin manta sai ki ga mata da miji da 'ya'yansu sun je cin abinci restaurant kowa ya biya wa kansa?" Faduwa ta ce, "Na san da wannan, amma ni yanzu na ga inda namiji yake tarairayan matarsa. Hakan kuma ya burge ni, don haka ina fatan na auri irinsa." To, ka ji dai. Kai ma Abdulsabur, ka tara 'yan mata waɗanda suka ɗanɗana zafin talauci, ka dinga ruguntsimin ragargazar kashe musu kuɗi, mota, waya, abinci, kana ta tarairaya su baka fushi da su, sannan ka ce su koma mazajensu na da? A'a, ai kai ma ka san ba zai yiwu ba, don ita zuciyar mace wata irin aba ce, ko yaya ta ji kyautatawa sai ta kamu da su. Sannan sai wani zuzzuƙewa kake irin kai duk a cikinsu ba ka son ko ɗaya ɗin nan. Kai Abdulsabur, kai Abdulsabur, kai ma ka rage ruwan ido ka zaɓi ɗaya daga ciki fa. Koya kuka ce abokan hira? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin mu tare mu ba Abdulsabur shawarar ya ɗauki ɗaya a cikinsu ko ya haɗa su su biyu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.